To ina ganin shi yasa idan matasa suna da wani guri da wata baiwa, in ga abin da suke son su yi, na farko dai uwayensu su fahimci cewa Allah ke ba kowa baiwa, sannan kowa na da irin tashi baiwa, sai dai idan ba a gano ta ba. So idan aka ga yaro ya dage a wani abu, sannan baiwa ba ta zane ba ce kawai, iri-iri ce. Akwai ta zanen, akwai wanda su they are good wurin computer programming, akwai waɗanda su kuma ƙere-ƙere suke yi na putting together abubuwa, fabrication, akwai waɗanda rubutu ne tasu baiwat, akwai waɗanda shugabanci ne tasu baiwat. So ya zama dole yaro ko yarinya tun suna 'yan yara a fahimci abubuwan da suke son yi, a taimaka musu. Na samu sa'ar da cewa da ina yaro gidanmu ba a cewa, "Kai, tashi, ya kullum kana zane, je kai wani abu daban mana." A zanen nan da aka ga ina son yi da imagination, ƙirƙiro abubuwa, aka bani ƙarfin gwiwa na ci gaba da shi. So ya zama dole yara duk abin da ake ganin sun sa kanshi, in dai ba wani abun shari ba ne, a taimaka musu su haɓaka wannan abun. Sannan su kuma yaran, idan kana son abu ka dage, ko da ka ji wasu, in dai uwayenka suna bayanka, ko da wasu sun zo suna taimaka, "Kai, tashi, zo mu je mu yi wasa, hita batun wannan abun," kada ka yi gardama da su, kada ki gardama da su, amma ka dage ko ki dage ki ta yin wannan abun sannu sannu har mutum ya kai inda yake son kaiwa.
Wato zan ɗan dawo da kai baya kaɗan, Injiniya Jilani Aliyu. Kasancewar ka zauna a ƙasar Amurka kuma ka tafi ne daga fara karatu. Za mu so mu ji gwamnatin tarayyar Najeriya ce ta ɗauki nauyin karatunka, sannan kuma shekaru nawa ka yi a ƙasar Amurka?
Na samu scholarship ne daga Sokoto State Government. Scholarship Board, Sokoto State Scholarship Board. Su suka biya min karatuna na je wannan makarantar CCS. So na daɗe America, na wurin shekara fiye da 20 can. Da shekarun karatu da na zama Germany da aiki can America.
To wannan hukuma, idan muka dawo ƙasar ka Najeriya, hukumar da aka baka kake jagorantar ta, za mu so mu ji menene ayyukan da aka ɗaura maka a wannan
Haka.
Da kuma nasarorin da ka samu.
Kafin je ga hukuma, ni ma bari ina da follow up question na America. Ina da tambaya ta farko ita ce, ban sani ba, a tunaninka, what do you think makes wannan designing ɗin da ka yi beating sauran?
Haka.
Na farko kenan. Na biyu kuma, in most cases, musamman wanda suka fita waje, suka zauna, suka wani lokaci ko da opportunity yayi na su dawo gida, some of them za su fara tunanin, okay, idan suka dawo, there are kamar standard of living zai ragu, wasu 'ya'yansu sun fara karatu can, ba su son su dawo su koma baya. Was it difficult for you to make that decision to come back?
Yes. Ita wannan design ɗin da na ƙirƙiro, wanda Allah ya sa shi ne aka zaɓa ya zama Chevrolet Volt. Waton shi ɗan Adam akwai abin da ake kira, to akwai baiwar ta farko da Allah ke ba kowa. Fahimtar wannan baiwar, sannan akwai irin abubuwan idan ka sa ma ranka su kai tayi, kai tayi, za ka ƙware wurin yin su. Shi design motoci iri-iri ne. Akwai motar da za a yi ta kawai ta yi replacing wata sabon model, da ita da waccan da ta da ba wani bambanci, za a ɗan dai ɗan canza wasu abubuwa. Akwai motocin da kuma da ganin su ka san cewa wannan wani sabon abu ne gaba ɗaya. Tun ina makaranta, irin motocin da nake jin daɗin yi su ne irin waɗannan, irin waɗanda sam babu su, ƙirƙiro su za a yi, ga su daban da ganin su, su ake kira futuristic ko very advanced. Wato za a ce a su wayancan motocin idan ka fara aikin yin su, wayancan masu new model kila za su fito shekara 3 ko 4. Amma su irin wannan da ake ce ma advanced, Kila za ka hango wani irin motoci na shekara 10 ko 20 ke tafe. So na fi ƙwarewa wurin irin waɗannan motocin, duk na jin daɗin yin su. Sun fi wuya yi kuma, amma su nake jin daɗin yi. Wannan project ɗin da ya zo, saboda akwai ayyukan da idan aka ce, "Ok, kowa ya je design motoci," sai ni idan na kawo na wata za ce a wannan ta yi nisa da yawa, ba irin su ake so, ana son wanda dai ga su nan kusa-kusa. So amma ni kuma so da sai in dage in ce a ni gaskiya irin wannan nake so. So da aka zo irin wannan Volt ɗin, ana neman irin waɗannan motocin ne waɗanda they are highly advanced. Su ne kuma waɗanda ni kuma nake jin daɗin yin su, kuma na saba da yin su, ko ba a ba mu wannan assignment ba, irin su nake coming up with. Sannan kuma tashi na a Nigeria, da son Nigeria kanta, da yanayin Nigeria da Afirka, da na zo yin wannan motar sai na samu inspiration daga Afirka. Na samu inspiration daga halittun da Ubangiji ya yi. Idan aka duba original design in ta kuma da kifi na cikin ruwa, wanda gashi idan yana tafiya, duk girman shark ko whale, in yana tafiya cikin ruwa zaka kuma baya wata wahala, saboda yanayin jikin shi, yadda Allah ya wannan siffa. To irin abubuwan da in ka duba ne sai ka ɗan jawo su kaɗan kaɗan, ka yi koyi, sai ka yi design inda ke daban, sai mota ta ƙara fitowa daban. Da ina zaune America a wannan lokaci, ban san nan ma yanzu ba, akwai mutanen da su suna jin kunyar a ce su 'yan Najeriya ne, sai su fara kawo a su 'yan Americans ne baƙaƙe ko 'yan wata ƙasa ce daban. Amma ni duk damar da na samu zan ce, "Eh, ni ɗan Najeriya ne." Har ya zamanto idan za a je wani taro, shi HOD ɗinmu, shi Carl Olson, zai introducing ina Jelani Aliyu from Nigeria, a yayin da wasu 'yan Najeriya su za su ɓoye, a su ba 'yan Najeriya ba ne. Ina ganin yana cikin abin da ya sa motar kullum na nawa design zai fito daban, saboda daga inda na fito daban ne. Sannan kuma na riƙe wannan gado zan ce ko culture background na Asali da tushe ƙwarai.
Asali.
To tambaya kuma ta biyu na cewa wasu koda sun samu dama ba za su dawo Najeriya ba. Ni na bar Najeriya ne na je America ba don wai ba ban son zama Najeriya ba sam. Da ina makaranta ma ko da ina aiki, da na samu dama Najeriya nake zuwa hutu. Da na samu dama Najeriya nake zuwa hutu. In na zo kuma in daɗe, a ce, "Ah, wai kai ba makaranta kake America ba?" Sai dab da hutu zai ƙare, kila saura kwana ɗaya ko biyu, in koma America. Ina ci America kuma da an hutu, maybe the next day ko kwana 2 ina Najeriya, saboda ina jin daɗin zama Najeriya. Ina jin daɗin al'adunmu, ina jin daɗin hulɗa da mutanenmu. Shi yasa da na samu wannan chance, opportunity, na ce to lallai zan dawo gida, saboda akwai aiki da yawa Najeriya. Sai kowa ya tashi, da waɗanda ke zaune cikin Najeriya da waɗanda ke zaune wata ƙasa, dole a haɗa ƙarfi a taimaki Najeriya. Ba mu da wata ƙasa wadda tafi wannan. Duk shekarun da kai wani wuri, duk wani abu da kai wata ƙasa, idan baka zo ka ba da naka taimako nan ba, to ina ganin kana da sauran aiki. Ba dole wai sai ka wani babban abu ba. Idan kowa ya ba da nashi ɗan ƙaramin taimakon aka haɗa, za mu ci gaba da yardar Allah. So ina ganin su ne abubuwan da ya sa wannan gurin na taimaka ma jama'a.
Gashi gwamnatin ƙasarka, wato Najeriya, ta baka aiki don ka zo ka taimaka ma matasa.
Yes.
Za mu so mu ji wani irin aiki ne gwamnatin Najeriya ta ɗaura ma, irin na ƙasan Amurka ne ko ya sha bamban?
Kuma nasarorin da ka samu.
Ai daga ƙarshe dama nasarori sai shawara ga su matasa shikenan.
Wannan aikin da nake yi yana da dangantaka da shi wanda na yi America, sannan kuma yana da abubuwa da dama a sama.
Ita NADDC, National Automotive Design and Development Council, hukuma ce wadda aka azama nauyin haɓaka ko ɗaukaka ƙerawa da yin motoci a cikin Najeriya. A rage shigowa da motoci daga wata ƙasa, because mun san cewa motar da aka yi wata ƙasa, ka ɗauki kuɗi ne ka kai ƙasashen waje, sannan kuma wannan opportunity ka fitar da shi daga Najeriya. Amma idan ka sai mota da aka yi a Najeriya, ka taimaka ma tattalin arzikin ƙasar Najeriya, an taimaka ma matasa wurin samun ayyuka. Muna ƙaddamar da wani tsari da ake ce ma NAIDP, National Automotive Industry Development Plan, wanda tsari ne da ke da abubuwa daban-daban na ƙarfafa wayannan abubuwan da na faɗa. Na farko shine tsarin samo saka jari cikin Najeriya a kafa wurin yin motoci da wurin haɗa su. A wannan fanni mun samu nasarar jawo kuɗi fiye da dala biliyan 1, wato naira biliyan 500 ko sama da haka. Aka shigo da su Najeriya, aka kafa kamfanin yin motoci a Lagos, Enugu, Kaduna, Kano, Akwa Ibom da wasu wurare daban-daban. Wayannan kamfanin da aka hada akwai irin su Dangote Sinotruk, Dangote Peugeot, Lanre Shitu, akwai Mikano Geely, akwai Innoson da ke Nnewi, akwai Oma. So akwai kamfuna da dama yanzu haka Najeriya masu yin motoci. Sannan wayannan kamfuna, idan aka hada yawan motocin da suke yi shekara, kowace shekara za su iya mota 400,000 a cikin Najeriya. Saka jari kenan. Na biyu shine standards, waton su motocin da karahunan da ake sa motoci a tabbatar da cewa ingantattu ne. Shi yasa muka gina testing centers guda uku: na farko a Zaria, na biyu Enugu, na uku Lagos. A yanzu haka ana nan ana sa musu na'urorin za a amfani da su wurin testing motoci da karahuna, spare parts na motoci. Gurinmu shine kamin wannan shekarar ta kare wannan santocin za su fara aiki. Sannan duk wani ƙarfe ko duk wata mota, idan ba mu yi testing su muka tabbatar da suna da inganci ba, za a hana sayar da su, kuma yadda NAFDAC ke yi wurin abinci da magani, mu ma za mu insha Allah fara haka ga spare parts ɗin motoci.